Shedan yana da tarko ɗai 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 ɗai. Sahabbai dai zamanin su kasan ba bid'a kwata kwata. Masha Allah. Abu kan zo mutum bai gane ba, da an faɗa ya sallama. Saɓanin mu a yau, gwanayen iyawa ko? To yana daga cikin abin da shedan ke so, yana da tarko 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 guda bakwai. In ji Ibn al-Qayyim kamar da faɗa cikin Madarijus Salikin. Shedan yakan jefa mutum tarko. Farko shirka, in ka ƙi sai je ga bid'a, in ka ƙi sai je ga manyan zunubai, in ka ƙi sai je ga ƙananan zunubai, in ka ƙi sai je zuwa ga abubuwan da aka halatta maka, nan ma zai yaƙe ka da shi. Misali abinci, cin abinci ba haramun ba ne, amma sai sa ka ci sama da buƙatar ciki don ka yi ta bacci ka kasa sallah kan lokaci. Ya ce ai na same ka dai a wannan, tunda ka ƙi ka ƙi sai na same ka. Shedan ko ya zo maka game da misali tufa, ya ce mutum irin ka kafi ƙarfin sa riga iri ka, kai kuma sai ka ce wallahi haka ne fa, sai ka je ka saboda a ce kai kai ne. Shedan kenan. Ko ya ce da kai ai gida iri iri kaza kafi ƙarfin ka zauna. A taƙaice dai abu halattacce asalin sa halal ne, sai zo maka tauna, shine almubahat, yarhamukumullah. In ka ki sai je ga abu guda biyu, wannan ya fi daraja, wannan daraja, amma sai sa ka ɓata lokaci akan mai ƙaramar daraja. Ga misali, akwai kasuwa a Kano, in ka je ciniki nan take za ka yi naira miliyan 1. Amma a daidai lokacin da za ka yi miliyan 1, akwai wani kasuwancin da kuma aka ce in kana so ka je ka yi, amma a daidai lokacin ne, amma shi in ka je za ka samu naira 300,000 ne kawai. Aka ce ka ɗauki ɗaya cikin biyun nan. Ba a yadda ka ce to bari yi na miliyan 1?
In je kuma ne.
A'a, ka ɗauke shi kawai simultaneously a lokaci guda. Tsakaninmu da Allah, wanne za ka ɗauka? Wanne za ka ɗauka? Ai ba sai an tambaya ba. To shedan sai ya zo ya samu mutum ga aiki na addini mai tarin lada, sai shagaltar da kai gabarin shi, ka ɗauki mai ƙarancin lada, sai sa ka shagala da 300,000 nan a misali, ka bar nawa? Ina ake samun wannan misalin? Misali mutum ya shagala da wani wuridi da aka bashi, ya yi lahola kafa 10,000 misali fa. Wai sa ka wannan? Kuma ce ai in kana son abin yi aiki ba a bacci. Suna yi ai, suna yi. Kaga mutum ya riƙe malam carbi ya yi ta yi malam, in zai rica sai ya faɗi. Wa ya sa ka wahala ba? Daga nan ba ya sa ba tunanin shan abin da zai kore bacci sai zo. Inda za ka faɗi na manzon Allah kafa ɗaya ya fi miliyan da wani ya baka. Allah kuwa. Wani misali, ka ga mutum lokacin Ramadan zai je yi tahajjudi ya hana ido bacci, amma ba za sallah asubahi.
Saboda bacci.
Saboda bacci. Ai wallahi je mun kwana muna sallah sai dai da asubahi kuma to Allah ya gyara. Ina fa Allah zai gyara? To wannan shine misali. Shaɗin yana wannan tsiyar. Ko mutum ya je ya kwas yana da amfani, amma sai ga amfaninsa, me amfanin shi misali? Yanzu ka je kana karanta English literature, Merchant of Venice, Taming the Shrew na Shakespeare misali. Shi kawai ka sani, amma baka je ka yi digiri akan misali tajwidi ba. Sai muka ce abin da ke literature ba laifin, akalla za ka samu aikin yi, amma da shi da sanin Ƙur'ani wanne ne kan gaba?
Sanin Qur'ani.
Shi ɗan na wannan tsiyar. Kun ji nawa kenan? Kun mance. Ku ga min tarko na farko, na biyu, na uku, na huɗu, saga'ir, na biyar, mubahat, abin da aka, na shida, alfadil wal mafdul, na bakwai shine tarkon da hatta annabawa bai ƙyale su ba. Shedan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir aya ta 6. Shedan abokin gaban ku ne. Sai ya haɗa ka da mutane. A ce ba yana kira zuwa ga Allah ba, wai shi annabi ba, haka suka yi ma annaba. Ku ƙyale shi, ai mahaukaci ne. Ba sun gaya ma annabi ba? Bal huwa kadhabun ashir, sahirun kadhab.
Ya san dai bayan da to sai haɗa ka da mutane. Wai ko za ka yi sanyi shine wa daulau tudhinu fa'id.